Da kuma gaibi. Ma gaba anil insan wa huwa naw'an. Da wanda ya da'awa ya san gaibi. Shi kuma gaibi shine abin da ya ɓuya ma dan adam, kuma nau'i biyu ne wannan gaibin. Akwai gaibin waqi'un. Gaibi na farko akwai waqi'i, sannan akwai mustaqbal. Akwai wanda waqi'i wanda ya faru yanzu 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 kaga ai hatsari, kaga gaibi ne, amma ya riga ya ka fara ka gani, waqi'i kenan. Sannan akwai mustaqbal, an jima baka san me zai faru ba. To wannan malam sai ya ce fa gaibul waqi, shi ko gaibu wanda yake waqi'i nasabi ya kuna li shaksin ma'luman, mutum yana iya sanin wannan. Wal akhar majhulan, amma mustaqbal abin da zai faru an jima mutum bai isa ya san shi ba sai bayan ya faru. Amma abin da ya faru yanzu gaibin ne, amma ya riga ya faru, shikenan yanzu magana ya kare, ka gani. Amma kafin ya faru baka isa ka san shi ba. Wa gaibul mustaqbal, gaibi kuma wanda yake mustaqbal ne haqiqi, shine asalin gaibi da ake magana akai. La yakuna ma'luman, ba yadda za a yi mutum ya san shi, li ahadin illa Allah, face sai Allah wahdahu shi kadai, aw man atla'ahu alaihi min ar-rusul, ko wanda Allah ya sanar da shi daga cikin manzanninsa. Domin Allah yakan sanar da manzanninsa wani sashe na gaibi. Faman da'a ilmahu, duk wanda yayi da'awan cewa ya san gaibi, fa huwa kafirun, mutumin nan arne ne. Li'annahu mukazzibun lillahi azza wa jalla, saboda mutum ne wanda yake ƙaryata Allah kai tsaye, domin Allah ya ce wal rasul da kuma manzansa. Domin gashi suratul namli aya ta 65 ta tabbatar da ba wanda ya san gaibi sai Allah, da ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'asun. Ka gaya musu kai manzon Allah cewa ba wanda ya san gaibi cikin sammai da kasai in ba Allah ba. Wa ma yash'uruna, sannan ba su san ayyana yub'asun ba, shi za a tashi kiyama ba su sani ba. Shikenan kawai. Duk wanda yake maka da'awa ya san gaibi, ya gaya maka yaushe zaka mutu. Koguwa ya gaya maka yaushe zaka mutu. Ba da zaka san wannan abu ne ɓoyayye. Haka yi ta Imam Malik. Imam Malik ya yi mafarkin ya ga mala'ikan mutuwa a mafarki. Da ya ga mala'ikan mutuwa sai ce in tambaye ka mana mala'ikan mutuwa. Sai ce tambaye ni da Allah, ajali na yaushe ya rage, nawa ya rage ajali na? Kaga zai kira ba kai shi ruwa. Sai mala'ikan mutuwa sai mishi haka, yana mishi haka kawai sai ya farka, sai ya shiga rudani. Wai shi haka da yana nufin kwana 5 ne, ko wata 5 ne, ko shekara 5 ne, ko sati 5 ne, ko awa 5 ne, shi bai gane ba. Kawai tana haka ya mashi. To me yake nufi? Duk ya shiga rudani. Kwana 5 yake nufi? Shekara 5 yake nufi? Wata 5 yake nufi? Awa 5 yake nufi? Sati 5 yake nufi? Da ya je ya zurfafa bincike sai gano ai ba duk cikin wannan bako ɗaya. Kawai yana mushi haka ne. Abubuwa 5 ba wanda ya san sa sai Allah, shi hatta kanshi bai sani ba. Shine inna Allaha indahu ilmu sa'a, Allah shi ke da ilimin tashin kiyama, ba wanda ya san wannan. Wa yunazzilul gaisa, Allah shi da ilimin sakko da ruwan sama. Za a yi ruwa yau ba za a yi ba, wannan ilimi ne na Allah. Ko masu hasashe sun gaya maka suna hasasuwa lokaci su yi daidai, lokaci su yi wa su yi kuskure. Wa ya'lam ma fil arham, Allah ya sa abin da ke cikin mahaifa amma kai baka sani ba. Wani zai ce mace ko namiji, wannan ba shine abin lura ba. Ka san arzikin da yake da shi, ka san ajalin da yake da shi, ka san me ya zo da shi. Ba wanda ya san wannan, ba abin wanda ya san me mahaifa ta kunsa. Wa ya'lam ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Ka san me zai faru da kai gobe? Ba ka sani ba. Sannan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, rai bata san kuma a ina za ta mutu ba. Ka san ina za ka mutu? Ka san ina kabarin ka yake? To shine mala'ikan mutuwa ya masa haka. Wannan biyar din ba wanda ya san su sai Allah. Wato amsa da ya bashi bai gaya mashi cewa ga adadin ajalin da ya rage masa ba.
To duk wanda ko ya zo yayi wannan da'awar, to wannan ya ce ya san gaibi, to ya fara gaya maka wannan mafatihul gaib na khams, ya gaya maka su, ya gaya maka su. To nan ne za a gane cewa wato ainihin tabbataccen makaryaci ne. Wa iza kana Allahu azza wa jalla ya amur nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, idan har Allah zai umarci annabi an yi ulina lil mala'i annahu la ya'lamu man fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah. In har Allah zai umarci annabi cewa ya gaya ma duk duniya cewa ba wanda ya san gaibi sai Allah. Fa inna man idda'a ilmal ghaib, to za tabbata cewa duk wanda ya da'awar gaibi faqad kazaba Allah, ya karyata Allah azza wa jalla. Tunda Allah ne annabi ya gaya ma annabi ya shelanta ma duniya cewa fa ba wanda ya san gaibi sai wa? Sai Allah. To wanda ko ya zo yi da'awar haka, karyata Allah yake ko ba karyata Allah yake ba? Karyata Allah yake kai tsaye. Sai ya ce wa naqulu li haula'i, sai mu faɗa ma irin wa'annan mutanen da suke cewa sun san gaibi. Domin ka san shi fa sanin gaibin nan, kaga malaman subbu suna da'awar sun san gaibi, da bokaye so a da'awarsu sun san gaibi ne. Duk wayannan taron masu sanin gaibi ne. Tunda yanzu in na baka misali, yanzu wani zai iya zuwa yanzu nan ya je motar shi ta bata ko kuɗin shi ya bata, amma bai san wanda ya sace wannan kuɗin ba, ko bai san wanda ya sace wannan motar ba. Wai sai ya je wajen boka ya ce ya binciko mishi wanda ya sace wannan motar. Kaga wannan da'awar sanin gaibi ne. To sai a ce za a je wajen malaye aiki ya gano wanda ya sace. To kaji yadda za a yi. Lokacin da aka sace, bokan bai sani ba, baya wajen. Amma yanzu daga inda yake ne zai binciko maka wa ya sace maka kuɗin. Kaga da kai da shi kun zama arna, dan duk kun yarda. Daga ƙarshe sai a je a can ko wani a mashi sharri, a ce shi ya sace kuɗin. Domin ba abu ne a ɓoye, wanda ka can ko ka ce shi ya sace, wala bai a sani ba da gaske ne shi ya sace, wallahi a'lam. To kaji. To wannan shine kare da yadda suke ta da'awar sanin gaibi da masu bugun ƙasa da masu watsa cirbi, a yi fir ko a watsa tsakuwa, to ce to an gano kaza da kaza ne, kaza ne kawai, kaza ne kawai. Sana'a su masu kasuwanci ba suke yi, kuɗi yake nema. To tun da kai ka san gaibu boka, to ya kamata ka san yadda za ka yi ka samu ma kanka kuɗi ba tare da kowa ya kama kuɗin tukuicin aikin da ka masa ba. Tagwa an ce za ka sha giya, ka sha ta 1000 ko? Tun daga ta dubun da ta ₦50 duk bene ne, duk giya ce. Sai malam ya ce wa annan ta'lamul ghaib wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la ya'lamul ghaib. Hatta shi kanshi annabin bai san gaiba ba. Hal antum ashrafu amir rasul? Shin tsakanin ku da manzo Allah waye ya sama da wani? In har annabi bai da'awan sanin gaiba ba, an yi sata a zamanin manzo Allah bai bayyana ba, sai da jira hukuncin Allah. Illa iyaka abin da Allah ya sauko masa shi na wayi, ko lokacin da abin da ya faru na Nana Aisha na hadisatul ifk, aka ce Nana Aisha ta yi zina, ko da labari ya je kunnen manzo Allah bai san, bai gaskata ba, bai kareta ba, haka aka ce. Bai ce ƙarya ne ake yi ba, ba ta yi ba, bai haka ba, saboda shi bai sani ba. Dan yanzu ba zai hukunci akan abin da wa ba bai sani ba. Kaga da annabi ya san gaibu tun a wannan lokacin zai bayyana ce ƙarya ne, amma sai da aka yi kwana da kwanaki sai ga aya ta sauko take tabbatar masa da cewa ƙarya ne, sannan shi ma ya yarda ƙaryan ne. To kaji. To idan har annabi irin wannan zai faru, ba zai je bincike wani abu ko wani a yana jira hukuncin Allah ya zo. To kai kuma hukuncin wa kake jira? Hukuncin boka? Hukuncin malamin tsubbu? Ku duba al'amarin da kyau.
In har fiyayyen halitta zai jira hukuncin Allah cikin abin da ya faru da matarsa, wanda aka shiga rudani duk gari ya ɗau zafi, kuma matar da ya fi so aka ce duk duniya wa ka fi so, ya ce Nana Aisha. Amma wannan abu ya faru da ita, duk bai yi binciken duk abin da zai bincike ba, ya jira hukuncin Allah. A kai ne ɗan iya, kai ga ka ƙwararren mai bin bokaye. Wani ma saboda rashin sa'a da rashin sanin Allah, ko me zai yi sai bokaye sun duba wai alheri ne ko ba alheri ba. In mata zai aura sai ya je sun buga mishi, matar za a aura alheri ne, ka duba ma alheri ne ko ba alheri ba. Idan gida zai siya sai ya je an ya sa sun zo sun yi mai ake kira, sun zo sun yi ulumbotansu, a duba mashi wajen alheri ne ko ba alheri ba. In kasuwanci zai a wajen bai yadda ba, wayannan dai din da su ne allolinsu da suke gaya mashi abin da yake alheri da ba alheri ba, su sun sani. Tunda kaga annabi bai sani ba, su sun sani. Su suna gane alheri, suna gane abin da ba alheri ba. Wannan mutum ya halaka ko bai halaka ba? Ya halaka. Ba kan ba yana irin wannan karatun ba jama'a. Haka za ga mutane kala kala, yan 419. Yanzu ma bokayen masu daina jiran ku ku kawo musu matsala. Yanzu a hanya ma haɗuwa kuke da su, da sun kalle ka su ce a wallahi kai ɗin nan wallahi kana da makiya da yawa. To wa gaya maka ban da makiya? Duk duniya akwai wanda bai da maki. Saboda haka sai ka tashi tsaye. Amma kai mutum ne wanda Allah ya mabaiwa, kana da arziki, kana da wani babban al'amari, kaga zai fara cinka da baki, daga nan sai ya zaunar da kai. Kaga daga nan yan canjin da ka riƙe sai ya raba ka da su tas da sunan magani, daga nan sai ya kara gaba. Wani ma dan iskanci yanzu har waya suke kira, wasu cewa sun gano cewa akwai alherin da zai same ka nan kusa, kai sadaka da mudun dabino, in kai sadaka ka kira su. Ko ba ku taɓa jin su ba? Idan kai sadaka ka kira su, ko kuma ka siya alkur'ani kai sadaka a masallaci. Wato sai sun ja hankalinka da abin da ka yarda da shi. Ba dai musulmin da zai ce bai yarda da sadaka ba, babu musulmin da zai ce bai yarda da Qur'ani ba. To da shi za su ja hankalinka. Daga nan idan sun fara, daga nan sai a fara zurmawa da kai har sai an kai ka bakin boda tukunna a aje, daga nan sai a tunkuɗa ka sai ka fada. To haka suke, ba sa yin sa'a akan kowa sai wanda yake da raunin imani. Kamar yadda kake ganin shedan ba yi da iko ya batar da duk mai ƙarfin imani sai wanda imanin shi ya lalace, da haka su ma ba sa yin sa'a sai akan wanda imanin shi ya lalace. To nan ne su suke yin tasirin su. To kunji